بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله، أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله، وسبحان الله، وسبحان الله وما أنا من المشركين.
ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yan uwa musulmai, kamar yadda muka saba zama wannan masallaci na al-Imamu Malik ibn Anas wanda yake cikin wannan unguwa ta Konkomawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Niger, domin gabatar da karatun littafin Umdatul Ahkam min kalami Sayyidil Anam, wallafar babban malami al-Imam al-Hafiz Abu Muhammad Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi rahimahullah. Wannan shine darasinmu na 34 a cikin wannan littafi. Muna cikin Kitabus Sala, babul mawaqit. Za mu tashi a hadisi na uku. A nuska ta shine hadisi mai lamba ta 50 daidai. Malai ce: an Jabir ibn Abdullahi radiyallahu anhuma qal: كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي الظهر بالهاجرة والعصر والشمس نقية والمغرب إذا وجبت والعشاء أحيانا وأحيانا، إذا رآهم اجتمعوا عجل، وإذا رآهم أبطأوا أخر. والصبح كان النبي صلى الله عليه وسلم يصليها بغلس. الهاجرة هي شدة الحر بعد الزوال. Malai ce: an Jabir ibn Abdullah, an karɓo daga Jabir ɗan Abdullah radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara musu yadda da shi Jabir da mahaifin shi. Qala, ya ce kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi ya kasance yusalli dhuhra bil hajira, yana sallatar az-zahar a tsakiyar rana. Idan aka ce alhajira, al-Imam an-Nawawi rahimahullah yana cewa hiya shiddatul harri nisfun nahar, shine tsananin zahi, alhajira kenan, nisfun nahar, tsakiyar yini, aqiba zawal, bayan karkatar rana, bayan karkata ta rana, wannan shi ake kira azzawal. Yace summiyat hajira min alhajri, an sanya mata suna hajiratan, an ce mata alhajira, an ciro kalmar ne min alhajri. Menene alhajru? Yace huwa tarku, barin abu. Saboda me? Yace li'annan nasa yatrukuna tasarrufa, saboda mutane sukan bar kai da komowa da zirga-zirgar da suke yi, hina bi shiddatin nahar, a lokacin da yini ya kai tsakiya, rana ta yi zahi, a wannan lokacin za ga mutane suna barin ayyukansu, wa yaqilun, sai a dawo a waye gari sun dawo sun zo suna kailula, suna kwana, suna hutawa. Wa fihi istihbabul mubadara bis salati fi awwal waqti. Imam an-Nawawi ya ce kenan wannan sai ya nuna mana cewa mustahabbi ne mutum ya gaggauta yin sallah a farkon lokacinta. Annabi Jabir yake cewa wal asra washamsu hayya washamsu naqiyya. Wal asra, wal asra bil fathi atfun ala الظهر. Wal asra ma'ana yusalli al asra, yana yin sallar la'asar, Washamsu naqiyya, a lokacin rana tana hora fes da haskenta, launinta bai canza ba. Wal maghriba, ita kuma sallan magariba yana yin ta idza wajabat, idan rana ta hwaɗi. Me ma'anar wajabat? Shine saqatat. Akan ce wajaba shay'u idza saqata, idan abu ya faɗi sai a ce saqatat, kamar yadda Allah ya ce fa idza wajabat junubuha, ma'ana fa idza saqatat junubuha kenan. To wal maghriba idza wajabat, magariba kuma a lokacin da rana ta faɗi. Wal isha'a, ma'ana wa yusalli al isha'a, yana sallatar sallar isha'i ahyanan wa ahyanan. Ahyanan jam'i ne na alhin, shine lokaci, ma'ana ahyanan yu'ajjil wa ahyanan yu'akhir. Wani lokaci ma'ana ita isha yadda yake sallatar ta wani lokaci wani lokaci, ma'ana wani lokaci ya jinkirta, wani lokaci ya gaggauta. Ahyanan ahyanan ɗin nan ita ce ya ƙara fassarawa da cewa idza ra'ahu mujtama'u ajjala, idan ya ga sun yi gaugawar taruwa a masallaci ajjala, sai ya gaggauta sallar isha'i din. Wa idza ra'ahum, idan annabi ya ga sahabbai sallallahu alaihi wasallama abta'u, sun yi jinkirin taruwa a masallaci, akhara, sai ya jinkirta sallah din. والصبح كان النبي صلى الله عليه وسلم يصليها بغلس. الصبح nan mun ce والصبح على الاستئناف, jumla ce sabuwa mai zaman kanta. والصبح annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sallatar sallar asuba bi ghalasin, a cikin duhu. Malai ce alhajira ɗin nan hiya shiddatul harri, tsananin zahin da ake samu na yanayi ba'da zawal, bayan rana ta karkata. Wannan hadisi din al-imam Abu Abdullah Muhammad ibn Isma'il al-Bukhari al-Ju'fi maulahum ya rawaito wannan hadisi a cikin kitabu mawaqiti sala, babu waqtil maghrib wa babu waqtil isha idha ijtama'a an-nasu aw ta'akhkharu. Al-imam Muslim ya rawaito shi a cikin kitabul masajidi wa mawadi'i as-sala. Ma'ana dai wannan hadisi din ya cika sharaɗin malam mai umda na cewa hadisan da zai kawo hadisai ne wanda suke muttafaqun alaiha. Abinda wannan hadisi din yake karantarwa, wanda shine maksudin da ya sa malam ya kashi a wannan babi, bayanin lokutan sallah da yanayin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan yi sallah. Rawin wannan hadisi shine Jabir ibn Abdullah. Tarjamar Jabir ta gabata a gare mu a hadisi na 37 insha Allah ta'ala. To abu na farko da ya kamata mu sani ko kuma mu tuno ko mu ƙara sani, lokutan sallan musulunci gaba ɗaya ba a rataye su ba ga agogo. Da haka idan kana tsammanin cewa Allah ya ƙayyade sallah azhar ne kullum ƙarhe 2 ko kuma ƙarhe 1, ko kana tsammanin cewa Allah ya ƙayyade sallar la'asar ƙarhe 4, ko Allah ya ƙayyade sallar isha'i ƙarhe 8, to ka yi kuskuren fahimta na musulunci. Dukkan littattafan musulunci kullu gaba ɗaya babu wanda yake ƙayyade lokutan sallah da agogo, saboda abubuwa guda biyu. Abu na farko, shi karan kanshi agogo ɗin yaushe aka ihe shi? A ƙarshe shi ya ma Fakhruddin Razi lokacin da ya tashi yana bayanin agogo cewa za a ko wani abu da kaza kaza da sauransu, shi ya sa shi ma a babin sihiri ne, saboda shi a wannan lokacin hankalinsu bai gama fahimtar hakikanin agogo ba. Na farko kenan. Sannan na biyu, garuruwa da yankuna yankinsu ba ɗaya ba ne. Idan kai a wajenka ƙarhe 2 azahar take shigowa, to wani a wajen shi tun ƙarhe 11 ta shigo. Muna fahimta? Garuruwa da yanayinsu ba ɗaya ba. Kaga idan aka ce ƙarhe 2 ne, ko ka yanke ma kanka lokacin cewa kai ba za ka yi azahar ba sai ƙarhe 2, to idan ka je garin da ranar ba ta ma haɗuwa, ya za ka yi? Wanda kullum cikin dare ake. Akwai yankunan da za ka samu kullum za a iya aikwata ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, rabin shekara cikin rana ake, ko kuma a yi rabin shekara ana dare. To agogonka ya za ka yi aiki da shi?
Kaga wannan lokaci shi salloli sai dai a dinga kaddara musu. To saboda haka abin da musulunci yake kallo shine yanayi. Azhar, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da lokacinta, la'asar ya ba da lokacinta, magariba, isha, asuba, dukkan su Annabi ya yi bayani sallallahu alaihi wasallam, ba tare da cewa an kayyade da agogo ba. Shi agogo taimaka maka ne yake. Idan ka duba ka ga lokacin azahar ya yi, sai ka duba ga daidai da agogo karhe kaza ne, to shikenan sai kai aiki da wannan, ko kuma kai aiki da na'urar da ke nuna ga lokacin da azahar ke shiga, lasar ke shiga, magariba ke shiga, isha'i ke shiga. Waɗannan abubuwa ne na taimakawa da sauƙaƙa al'amari. Muna fahimta? Amma asulin shine yadda musulunci ya ainihin ya tsara waɗannan abubuwa na lokutan sallah ne. To Jabir ibn Abdullah ya ce na farko, kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yusalli dhuhra bil hajira. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana sallatar azhar a tsakiyar rana, ma'ana bayan rana ta karkata daga tsakiya. Wannan shine lokacin sallar azhar. Littattafan hadisi haka suka faɗa, na fiƙihu haka suka faɗa, dukkan littattafan addini da suke bayani kan lokutan sallah haka suka yi, kaulan wahidan, magana guda ɗaya ce. Da haka idan rana ta karkata daga tsakiya sai a duba, shi ke lokacin sallah. In karhe 7 na sahe rana ta karkata daga tsakiya, to za a yi sallah azhar. Idan ta karkata karhe 10, a lokacin ne sallah azhar. Idan ta karkata 12 na rana, 12 da rabi, karhe 1, wannan ne lokaci na rana na sallah azhar. Da za ta ƙi karkata sai karhe 4, to a lokacin ne sallah azhar. Da haka abin da ake lura, shin rana ta karkata ko bata karkata ba? Da zaran ta karkata daga tsakiya, azhar ta, ba ruwan mu karhe nawa ne. Wanda kuma babu ko shakku kuma idan ka duba za ga cewa lokacin da azhar ke shiga a cikin sanyi ba ɗaya ba ne da lokacin da azhar ke shiga a cikin zahi. Wannan duka mutane sun yi ittifaki kan wannan, da dalilin cewa lokacin da ake sallar asuba cikin sanyi ba ɗaya ba ne da lokacin da ake yin ta a cikin zahi. Magariba lokacin da ake yin ta a cikin sanyi ba ɗaya ba ne da lokacin da ake yin ta a cikin zahi. Shi yasa wani lokaci za a ga akwai salloli guda biyu so da dama a nan ƙasashenmu ana yin su ba cikin lokaci ba: sallar la'asar da sallar isha'i. Ita kama azhar al'amarin tana da sauƙi, idan ka jinkirta ka kai karhe 2, tabbas ka yi sallah cikin lokaci. Sai dai inda ake magana harko kai ko a'a a ƙarshe ƙarshen na harko. To amma za ga wani lokaci idan aka yi sallan magariba, ka ba mutanenmu minti 30, za ka ji an fara kiran sallah. Can ana kira, nan ana kira. Wani lokaci ma idan kai sallan magariba, ka zauna kai tasbihi, ka gama tasbihi, ka tashi kai sunnatul magrib, ka yi da sunnatul magrib, ka hito ka ce za ka je gida, kayan ka isa gida sai ka ji ana sallar isha, ana kiran isha'i. To kaga da dama ana sallar isha'i ba a lokacin ta ba. Haka la'asar, mutane sun kayyade maka su cewa kullun karfe 4 ne. Akwai lokacin da za a zo la'asar din ba za ta shigo sai karfe 4 da minti 40, kai kuma ka yi sallah karfe 4 daidai. Kaga bayan minti 40 lokaci ya saka baka da sallah, ijma'an qaulan wahidan a wajen malaman musulunci. Imamu Malik, wanda a yau shine da dama daga cikin mutanen mu ke buga ƙirji cewa su yan malikiya ne, Imam Malik yake cewa man kabbara lis-salati qabla waqtiha walau bi lahzatin fa salatuhu batila. Duk wanda ya kabbara ya shiga sallah ko da da kibcin ido ɗaya ne, mana kana cewa Allahu akbar kana gamawa lokaci ya shiga, to baka da sallah. Dole sai ya zama to kabbara haramarka ka yi ta ne kahin, ma'ana kabbara haramarka an yi ta ne bayan shigowar lokaci. To a nan wannan hadisi din ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi azhar a tsakiyar rana, ma'ana akwai zahi. To a wani hadisin kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza ishtadda al-harru fa abridu bis sala, idan zahi yayi tsanani to ku sanya yayin sallah. Na ma'anar wannan shine cikin zahi, rana ta karkata amma kuma ga zahi sosai, to manzo Allah ya ce sai a sanya yayin sallah.
Fa inna shiddatal harri min faihi jahannam, wannan tsananin zahi da mutane suke ji, annabi yake cewa sallallahu alaihi wasallama shi ce ta jahannama. Kamar yadda ya zo hadisin Abu Isa, al-Imam Tirmidhi a cikin al-Jami', manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa Allah ya ba jahannama izinin ta yi sheda sau biyu, nafasun fi shita da nafasun fi saif. Ta yi sheda a cikin sanyi, ta yi sheda a cikin zahi. Sai annabi ya ce tsananin zahin da kuke ji to dalilin wannan ne. Idan jahannama ta sheda ne, wannan duk zahin da kake ji, wanda da za a ce a barka cikin zahin Niger shi kadai, a tsaida ka kan wannan yanayin shi kadai ya ishe ka watakila azaba. To haka idan sanyi ya zo, wani ya ce za a yi shi da hauka-hauka, to haka za ka ji ana yin shi. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga cewa wannan saboda sheda ce, lumfashi na wutar jahannama. To a nan sai malamai suka kalli waɗannan hadisai guda biyu. Wannan hadisi idza ishtadda al-harru fa abridu bis sala, al-Imam al-Bukhari ya rawaito shi, al-Imam Muslim ya rawaito shi, hadisi ne muttafaqun alaihi. Haka hadisin da yake gaban mu nan cikin Umda, hadisin Jabir, shi ma hadisi ne muttafaqun alaihi. Yace annabi ya kasance kana allati tadullu ala dawami, ya istimali, ya aiki da kana wanda muka ce galibi tana nuna dawwama kan abu. To kaga kamar zahirin hadisin yana mai suna turereniya, suna tunkuɗaɗɗeniya. Sai waɗansu malamai suka ce abu mai sauƙi ne, hadisan ɗaya ya shaya ɗaya. Muna fahimta? Suka ce an samu annasku ne, wanda wannan ba sai mun tsaya dogon bayani ba, wannan magana ce mai rauni. Saboda mai ana iya aikin da hadisan gaba ɗaya, kuma idan ka ce hadisan ɗaya ya sha ɗaya kana buƙatan tarihi, ga lokacin da aka gai na farko, sannan na biyu ɗin ga lokacin da aka shaye shi, kuma dalilin da ke nuna an shahi hadisi ɗin kenan. Da haka wannan magana mai rauni ce. Shi yasa waɗansu malamai sai suka ce shi hadisin da ke gaban mu a Umda, hadisin Jabir, suka ce hadisi ne wanda yake a sake ki, mutlaq ne. Wannan hadisi na biyu wanda yake cewa idan ishtadda al-harru, shi kuma sai ya zo ya tsuke wancan hadisi na farko. Ma'ana idan ba cikin zahi ba ne to ku yi sallar azahar da lokacinta ya shigo. Muna fahimta? Amma idan cikin zahi ne, a cikin zahin ma in akwai tsananin zahi, to fa abridu bis salati. Muna fahimta? Kenan kaga wannan sai ya zamanto hadisan babu cin karo a tsakaninsu. To idan mun fahimci wannan, gini kan wannan, to jinkirtawa din sunna ce ko rukhsa? Idan muka ce hadisan nan babu cin karo a tsakaninsu, kamar yadda shi haka din ne, abinda hadisan yake suke nuhi shine ka dinga yin sallah azhar a farkon lokacinta, a cikin sanyi ko a cikin zahi. Amma cikin zahi idan akwai zahi, zahi ya tsananta, to sai a jinkirta sallah, a sanyaya zuwa lokacin da yanayi zai sanyi. To jinkirtawa din a wannan lokacin sunna ce ko rukhsa? Mu tantance ta. Me sunna? Me ne sunna? Ko duk kuna ku sunna ne ba ku san me sunna ba? Mun taɓa bayani dan ba ku manta, muka ce as-sunna laha ma'anin, tana da ma'anoni. As-sunna wadda ba galibi malaman fiqh suke bayani akan ta shine mustahabbi. Ma'ana jinkirtawa din mustahabbi ne ko rukhsa? Me rukhsa? Sassauci. To kaga idan muka ce sassauci ne wannan, kawai sai mu kalli halin mutane, wanne yi musu sassauci? A yi ta a cikin zahin shi ya yi sassauci, sai a yi ta a zahi in shi ne sassauci ne. Amma idan muka ce sunna ne, to jinkirtawa din za a yi, ba wai za mu dubi wanne ne ya yi sassauci ba ga mutane. Inda za ta ƙara bayyana gare ka, idan mutane suka sabko daga ma'aikatunsu, ko 'yan kasuwa ne masu dawowa gida su zo su huta, ko kuma 'yan lakkol ne masu sabkowa daga lakkol, kaga su yanzu a haƙƙinsu a jinkirta azahar shi ya yi musu sauƙi, ko a yi ta tun a farkon lokaci, wanne yi musu sauƙi? A jinkirta? Ha?
Ya salam. Ko duk babu 'yan boko da 'yan lakwal cikin ku ne? Ina mushannin nan, ko ba su zo ba? Ha? To wanne ya yi muku sassauci?
Ya danganta daga wani mutum zuwa wani. Wani ya so a yi ta sa'an nan ya kai gida. Wani ya son sai in za shi koma da maraice sai ya
Kuma ka shi wannan ya rataya al'amarin ma ga mutane ne, ya ce ya danganta daga mutum. To tayyib, ɗauki umumin nas, abin da mafi yawan mutane suke akai, wanne yi? Yawwa, a gaggauta yin ta yayi musu sassauci. Saboda mai ka sabko daga ma'aikata a gajiye, muna fahimta, kana zuwa ka ɗan yi wanka, ka ci abinci, ka yi sallah, za ka yi mai, za ka kwanta ka huta har la'asar, sannan ka taso. Amma idan muka ce a jinkirta ta, to kaga ana tsoron tun da daman ka zo a gajiye, in ka kwanta zarcewa za ka yi. Kenan a jinkirta shi yahi ko a gaggauta? A gaggauta. To kaga wannan idan muka ce rukhsa ce, to sai idan muka ga cewa gaggautawa din yahi, to sai mu gaggauta. Nan daman me rukhsa ce. Me rukhsa? Daman asalin rukhsa shine yin sassauci. Abu ne wanda yana mana an haramta ma abu ko an hana ka yin abu, sai a yi maka sassauci. To waɗansu masu suka ce rukhsa ce. Tunda sun ce rukhsa ce, sun rataye al'amarin kenan ga dubin yanayin da ya yi sassauci ga mutane. Kuma idan ka dubi tasarruf, kamar yadda Ibn al-Uthaymin yake cewa, idan ka dubi yanayin mutane a yau, galibi kamar a aikace aikin mutane yana nuna kamar rukhsa ce, saboda galibi mutane sukan gaggauta yin ta sannan su je su yi kwanciyarsu. Kamar yadda wannan shine galibi halin da Ahlus sunna suke a nan ƙasashen mu. Dan galibi wanda kuke ganin suke jinkirta salloli a ƙasashen mu su ne wa? Galibi wanda mutane suke kira 'yan gargajiya, wanda suke kira 'yan bid'a. To a nan gaskiya akwai gyara. Gyaran shine me? Ahlus sunna da dama daga cikin mu, lokacin da muka zo muka isko ana jinkirta azhar, sai muka rosa jinkirin gaba ɗaya. Wadih? Sai muka maido ta ƙarhe 1, wani wuri ma ƙarhe 1 ba minti 10, wani wuri ma ba 15, wani wuri ƙarhe 1 da minti 5, ƙarhe 1 da minti 10, ƙarhe 1 da 15. Idan an je nesa an jinkirta ƙwarai, hatta abridu ɗin an yi wa, sai ga an kawo ta ƙarhe 1 da rabi. Amma ba ni tamma a ƙasar nan za a iya samun masallacin Ahlus sunna da sallah ƙarhe 2. Zai yi wahala, cikin zahi ko cikin sanyi. Saboda me? Sun ɗauki cewa za a yi awwalul waqti. To su kuma yanda ake kira 'yan gargajiya ko yanda ake kira 'yan bid'a, su sai suka tsaida ta sak ƙarhe 2 fi saifi wa shita, a cikin sanyi da a cikin zahi. Tayyib. Waɗansu malamai suka ce a'a, sunna ce, jinkirtawa ɗin sunna ce. Da haka idan akwai zahi, abridu bis sala, sai a jinkirta sallah ɗin har zuwa lokacin da yanayi ya sanyi. Sai Ibn al-Uthaymin yake cewa wa idza urida al-ibradu bi salati adh-dhuhri fa innahu yu'akhkharu al-adhan. Wannan a cikin sifatu salati nashi kenan, shahi na 42 a wannan taba'a ta Maktabatu Ali Sheikh. Tayyib. Idan aka so a jinkirta sallar azhar, za a ɗabbaka sunna. Idan mun ce sunna ce, jinkirta ɗin mustahabbi ne. Idan ana so a jinkirta, ya za a yi? Za a jinkirtar da kiran sallan ne. Tun wajen kira za a jinkirta. Da haka kiran sallar da kanshi za a ƙara shi gaba, kira ɗin za a ƙara shi gaba, sallar kuma kaga kenan min babi aula za a ƙara ta gaba. Yace li'annahu thabata fi sahih al-Bukhari an Abi Dharr, saboda ya tabbata sahih al-Bukhari daga Abu Dharr, kala ya ce kunna ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wasallama fi safarin, ya ce mun kasance tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin balaguro. Fa arada al-mu'adhdhinu an yu'adhdhina, sai mai kiran sallah ya so ya kiran sallah. Fa qala lahu, sai annabi ya ce abrid, ka jinkirta, ka sanyaya. Thumma arada an yu'adhdhina, bayan wannan da wannan lokaci sai yayi yunkurin tashi ya kiran sallah. Fa qala lahu, annabi ya ce abrid, nace ka jinkirta, ka bari lokaci yayi sanyi. Summa arada an yu'adhdhina, ya so ya kira a karo nawa? Uku. Fa qala lahu, annabi ya ce abrid, nace ma ka sanyaya, ka jinkirta. Hatta sawa dhillu tulula, har sai da innuwa ta yi daidai da tudanni, ma'ana har sai da aka waye gari tudanni suna da innuwa, innuwarsu ta yi daidai da su. Kaga wannan me yake nuna?
Ha? An la'asar ta matso, saura dab da la'asar ta shigo. Wadih? Saboda ya ce sawa zillu tulula, innuwa kuriyar tudannin ta yi daidai da tudannin. Faƙalar nabiyu, sai annabi ya ce sallallahu alaihi wasallama, inna shiddatal harri min faihi jahannam. Sai Ibn al-Uthaymin ya ce wa hadha yadullu ala anna al-ibrada yata'akhkharu. Wannan sai ya nuna cewa sanyaya sallah din yana jinkirtawa sosai. Walaysa kama yaf'aluhu ba'd an-nas, ba kamar yadda waɗansu mutane suke. Kaga wannan shi ko a Saudiya akwai su. Yu'akhiru al-adhana nisfa sa'a an al'ada, zai jinkirtar da kiran sallan ne tsawon nisfa sa'a, rabin awa. Kaga yanzu idan ana yi ƙarhe 1 sai zahi ya zo, sai mutane su ce me? A zo ƙarhe 1:30. Sai a ce to yanzu a yi kiran sallah ƙarhe 1 da kwata da minti 15, sannan bayan minti 15 ko bayan minti 10 a zo a yi kira. A wajen shi ya yi aiki da me? Fa abridu. To kaga wannan hadisin baka fahimce shi ba kenan, baka yi al'ibradu ba. Saboda abin da ibradi din yake nuyi shine, Ibn al-Uthaymin ya ce bal la yubradu hatta yakuna qariban min salati al-asr. Za a jin in dai sunnar za a yi a ɗabbaka hadisin fa abridu, za a jinkirtar da sallar ne sai ana dab da la'asar tana ƙoƙarin shigowa, sai a yi la'asar, sai a yi azhar ne. To kaga yanzu idan muka ce muka zuwa wajen ƙarfe nawa kenan? Wajen 3, 3:30, 3 da kwata ko abin da ya kama da haka. To a lokacin za a ce fa'abri, lokacin za ka ce mun yi aiki da fa'abri du. Amma kana yi ƙarhe 1 ka dawo ƙarhe 1 da kwata, ba ibradi ba ne wannan, ka dai dan matso gaba kaɗan. To kaga ashe shi ma wannan hadisin ya kamata a rayar da shi. Kawai wata ran zahi na shiga sai ku ce mun mai da sallah ƙarhe, ba su ƙarhe 2 suke yi ba, sai ku ce mun mai da ta ƙarhe 3:30. A to wani sai ka ji ya miƙe ce to billahi lazi wannan sabuwar ba mu yarda da ita ba. Kuma ƙarshen da za ka ga yan tashi da gemu da nisfissa ce za ka kawo mana bid'a ne a masallaci? Ai kai ne bid'a ai. Saboda haka da dama a wani lokaci mutane sukan yi yunkurin gyara, sai ga wajen gyaran kuma an yi kuskure. Wani lokaci ana samun Ahlus sunna suna nan. Dama Ahlus sunna ba ma'asumai ba ne, za su yi ƙoƙari su tsayar da sunna. Wani sai kaga wajen tsayar da sunna din yayi kuskure, kamar abin da ya faru a babin zanen suna. Ana yi ƙarhe 7, ƙarhe 6 a haɗu, ko kuma ƙarhe 7, ƙarhe 8 a haɗu, ko ƙarhe 9 da ko 8:30 zuwa 9 a tara mutane, a zo a sa kujeri a kewaye, a shinhiɗa tabarmu, malamai su zauna a tsakiya, a ɗan raba goro da bino, ya addu'a a shaha. Da ma suka zo suka zare takobi suka ce biɗa ne. Na'am, biɗa din ne kamar yadda suka faɗa. To amma mice ce sunna? Sai ga idan Ahlus sunna ya samu suna, sai ya saɗaɗo wajen liman da asuba, sai ce to akar wakallahu, rana mai kamar ta yau an yi mai aihuwa, da haka muna sai da haka sai liman ya dakatar da mutane, sai ya ce to shikenan, wane yana da suna, innal hamdalillah nahmadu, har khutbatul, saboda yana tsammanin sunna ce, sai ya buɗe khutbatul haja, innal hamdalillah, sai duk ya gama, wa kullu bid'atin dalala, sai ya gai haka, sannan kuma sai ya biɗa, sai ya ce ita ce sunna. Muna fahimta? Wani lokaci har wani dan raddi raddi zaka ji liman na yi, ce to duk da sun ce muna zanen suna, sai dai muna mu aina sunna ne. Annabi ya ce wulida liyal laylata ghulamun sammaituhu Ibrahima. Kaga yanzu wancan hadithin ne suka ɗauko da ke cewa an yi annabi ya hito a masallaci da asuba, ya ce wulida liya al-laila, a cikin wannan daren, al'alif ɗin nan walla daren da ya kwana ya taso shine yake nuhi. A wannan daren an aihuwa min yaro, sammaituhu Ibrahima, ko sammaituhu bismi abi Ibrahim, na raɗa mai sunan mahaifina Annabi Ibrahima. Kaga idan za ka yi wannan, a wani lokaci ya kamata ka yi? Daren da aka yi ma aihuwa. To amma sai mutane suka ƙara sati ɗaya, sai suka ce shine sunna. Allah ya biɗa ce. In ma da kai wannan, wallahi ƙara kai na ƙarfe 7 ɗin nan ko na ƙarfe 8 ɗin nan. Kun san saboda me? Saboda wannan da za a yi bayan asuba sai an hana mutane azkarus sabahi, sai an hana su addu'o'insu na sallah, an rosa sunna. Shi yasa Allah ya ji kan Imam al-Barbahari ya ce duk inda kaga an dasa biɗa, to akwai sunnar da aka murƙushe a wurin. Da haka sai da aka murƙushe sunnar azkarus sabahi wal masa'i ko azkar din da ake yi bayan sallah, sannan sai aka kirkiro wannan biɗa. Da haka Ahlus sunna ba ku da hujja a cikin wannan. Ƙara na yan biɗa din da naku.
Wani ɗin ma an ga gaya mai haka sai ga yayi hushi, sai ya ce to asuba ɗin ma ba zai yi a nan ba, sai ya gangara ya je wani masallaci ya ce sun je inda aka yi sunna. Da haka wallahi da ku da su duk bid'a kuka yi, babu wata sunna, ba wani ƙoƙarin da kai, sharri ne ma ka kawo. Saboda naka sharrin ka hana azkarus sabahi, sannan kuma ka yi ma hadisin annabin mu na fassara, ka fassara shi da fassara da ba haka take ba. Wannan fassara din ba daidai ba ce. Kun ga yana daga cikin dalilan da ke kirkiro bid'a rishin fahimtar larabci. Wulida liyan lailata gulamu, duk wanda ya iya larabci da ya ji wannan ya san daren da ake ciki ne. Muna fahimta? Amma da yake an samu kuskuren fahimtar larabci sai aka gadar da bid'a, kamar yadda su malaman gargajiyan suka yi zaman yi a da, sai a ce wa sadaqatun jariya, sadakar budurwa. Haka ta ɗaukar latsa latsa yan mata ana ba malamai sadaka. Yau sai mutum ya ce annabi ya ce wai da Allah ka ji yan takifi, wai annabi ya ce idan kai budurwa, to me yasa ba ya musu sadakar zaurin ne? A Allahu musta'an. Da haka Ibn al-Uthaymin ya ce yakunu qari hatta yakuna qariban min salati al-asr, inda za a sanya sallah ne sai an yi kusan sallar la'asar sannan za a yi wannan, sannan ake cewa an yi aiki da hadithin fa abridu bis sala. Bayan wannan Jabir ya ce wal asra wa shamsu naqiya, la'asar kuma yana yin ta rana yanayin ta bai canza ba, hasken ta bai canza ba. Wannan sai nuna la'asar annabi yana yin ta kahin launin rana ya canza ya koma fatsa-fatsi ko yalo yalo ko abin da ya kama da haka nan. Sai ya ce wal maghriba idha wajabat, magariba kuma idan rana ta faɗi, ma'ana rana na faɗuwa annabi yake yin sallan magariba sallallahu alaihi wasallam. To a nan ma akwai kuskure da ake yi, za ka ga wani lokaci mutane na jinkirtar da magariba sosai, alhali ya tabbata a Bukhari da Muslim, ɗaya daga cikin sahabbai, idan ban manta ba ko Anas ne, yake cewa sun kasance idan suka yi sallah tare da annabi sallallahu alaihi wasallam sallar magariba, idan ɗayan su ya hito ya halba ɗan kibiya yana ganin inda ya faɗi. Shi yasa malamai suka ce sallar magariba ana gaggauta yin ta ne, ana gaggauta yin sallar magariba. Shi yasa mai ahalari me yake cewa da ya zo bayanin sallar magariba, ya ce shi ne gwargwadon abin da za ka sallaci magariban bayan ka cika sharuɗanta. Da rana ta haɗi kana buƙatar ka kama ruwa, ka kama ruwa, ka yi Allah, ka yi sallar, shikenan magariba lokacin ta ya ƙare. Shi yasa malamai suke cewa magariba baka samun ta a masallaci biyu. In ka same ta a masallaci biyu, to cikin ɗaya daga cikin masallatayyan an yi kuskure. Ma'ana ko dai waɗannan da kai sallar farko a wajensu sun yi sallah lokaci bai ba, ko kuma a'a sun yi jinkir wannan na biyu ɗin sun yi jinkirin sallah. Na farko sun yi a cikin lokaci, amma na biyu ɗin da ka zo ka yi ta tare da su sun jinkirta, ko na farko sun yi ta lokaci bai yi ba, da haka zo ka same ta a wajen waɗannan da suka yi ta a cikin lokaci. Da haka magariba ba a jinkirta. Wani lokaci sai ga mutane sai duhu ya shigo ƙwarai sannan za a yi sallar magariba. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mutane su jinkirtar da magariba har duhu ya shigo, har a waye gari tauraru sun cakuɗa cikin juna sun bayyana. Wal isha ahyanan wa ahyanan, amma ita sallar isha'i annabi sallallahu alaihi wasallam kan canza mata lokaci ne, mana da yanayi daban-daban yake. Idan ya ga sahabbai sun taru, ajjala, sai ya gaggauta. Idan ya ga sun yi jinkiri, sai kuma ya jinkirta. Saboda me? A lokacin babu agogo, balle a ce ƙarfe 8:30 ko 8:40 ko 8:10 ko 8 ba minti 10. A kawai annabi za a yi kiran sallah ne, sai a duba ga idan annabi ya leko sallallahu alaihi wasallama ya ga cewa sahabbai ba su taru, sai ya koma gida ya zama ne, sai in sun taru da dama. Dan menene maksudi din? A yi sallar jam'i, kowa ya samu sallar jam'i, a samu jama'a masu yawa, a samu lada mai yawa. Shi yasa daga nan za ku gane kuskura abin da yau da dama mutane sun kashe sunnoni da dama, sun kashe ɗabi'u na annabi sallallahu alaihi wasallam da dama. Idan aka rubuta a masallaci aka ce muna sallah ƙarfe 8 da minti 20, wannan an yi ne saboda me? Saboda mutane su haɗu a wannan lokacin. To shikenan, sai liman ya zo 8:20, sai ga cewa mutane ba su zo ba. Wataƙila akwai wani abin da ya ɗan shagaltar da su, wataƙila ana cikin wani taro sun ɗan sha'afa ko sun ɗan gafala ko kuma wani abu ya ɗan tsayar da su, sun ɗan manta, ko kuma wani yanayi dai ya sa liman ya rego ya ga jama'a ba su taru ba.
To kawai sai wani ya ce, wani ma in lokacin yayi 8:20 daidai, baya ma rega ya ga liman, a'a, kawai zai yi iƙama. Akwai liman, babu liman, oho, zai yi iƙama, sai ya ce kai ba mu sallah. Ba wani uzuri. Da haka ko kuma shi liman ɗin da kanshi da ya ga lokaci ya yi, ko da jama'a ba su taru, sai ya ce ba ruwan shi, kawai a yi sallah haka. Kun yi ka duba haka jama'a ba su ce jama'a ku yi haƙuri, mutanen da muka sa, mafi yawan mutanen da muka saba sallah da su yau ba su hito ba, da haka mu ɗan jinkirta musu. Sai a ƙara minti 5, minti 10, minti 15. Zamanan da kake cikin masallaci kamar kana sallah ne, lada ce ake rubuta ma. Matukar annabi ya ce matuƙar kana jiran sallah, lada ce ake rubuta ma, kuma kamar kana cikin sallah ne. Bayan ka gama sallar ma, in kana zaune baka tashi ba, mala'iku za a yi ta ma addu'a su ce Allahumma ghafir lahu, Allahumma arhamhu. Kaga baka da hasara. To amma sai ga shi liman din ba zai jinkiri ba, zai jira su ma. Dan haka idan yayi jinkiri ba za su ba shi uzuri ba. Na'am, idan liman yayi jinkiri irin lokacin da ake sa ran ba zai hito ba, kawai shi kenan sai a wakilta wani, sai jama'a su zaɓi wani su ce wane ba mu sallah. Kamar yadda wata rana lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi jinkiri bai hito ba, wani abu ya tsayar da shi, wata larura ta tsayar da shi, a cikin Sunan Abi Dawud, Bilal sai ya ce ma Abubakar, kana iya muna limanci? Ya ce na'am, za a yi. Shikenan sai aka yi sallah. Muna fahimta? Da haka ana buƙatar musulmai kullum ya zamanto muna da fahimtar juna, muna gane ma juna. Akwai wanda baya iya hankurin. Wallahi ku duba 'yan gargajiyan nan da mutane suka rena ko, akwai ɗabi'un da suka ɗauka kyaukyawa suka bar mu. 'Yan gargajiya zai wala ga wani ya shiga wurin da na lima, ko dan Allah ko ba dan Allah ba za ka shiga ba. Musamman lokacin da za ka irin muggan mushrikan 'yan gargajiyan nan, wanda za a ce kai ka isa ka shiga wurin shi kai limanci, wallahi ba za ka ga haɗuwar rana ba. To wani lokaci su ba na Allah ba ne ma ake jiran su. Za ga an jira liman karhe har minti 30, ba abin da ya sha musu kai. Inda sai a ce da ka dan yi yunkuri suna da ya ce kaga in ba ka yi jira yi sallah ka ta yakka, shikenan. To amma mugun mutanen mu dama ya dan fara karatun tajwidi, yana saitin, dama yana son yayi saitin tilawar shi, ya jima yana karatun tajwidi ko ya dan fara ba kusan ya iya ba. Da haka da ya dan rega kai jama'a lokacin saboda guda za mutum guda za ta ma lokacin kai da Allah ya kama. Wannan ko da liman bai zo ba, a matsayinka na mamu baka da yancin ka ce wane ba mu sallah. Ina ladan? Akwai ladan. Ladan shine zai ce wane ba mu sallah, ko kuma kwamitin masallaci wanda jagororin masallacin da kenan. Amma haka kawai wani za ka kama an yiwo shi da sama, wani ma sai kun ga ya shiga gaba kawai ce kai iya kama bakinta kenan. Ku duba jama'a, idan mutum yana ba da sallah, salloli guda biyar fa masallaci ɗaya ne za ka yi su, kuma dole ka samu kabbarar farko. Asuba ce, azahar ce, la'asar ce, magariba ce, isha'i, an ɗaure ka dole ka yi su a nan. To kai kuma watakila mai yiwa masallaci biyar kake yin salloli biyar ɗin nan, wani masallaci huɗu, wani masallaci uku, wani masallaci biyu, inda sallah ta kama ka nan kake yin ta. Shi kuma duk inda yake dole sai ya zo. To amma dan ya dan yi latti minti 1, minti 2, minti 5, sai ga kawai mutane sun dawo. Sannan shi da kan shi liman ɗin, wai ya gaya ma dan yana limanci ne yake son samun sallar jami'i? In dai liman ne na gaske, ko bai limanci so yake samu sallar jami'i, kabbara ta farko, saboda wannan shine abin da musulunci ya kwadaitar a kai. Wasubhu kana annabi sallallahu alaihi wasallam yusalliha bi ghalasin. Asuba annabi ya kasance yana sallatar ta a cikin duhu. A jiya mun yi bayani cewa al-afdal fi salati subhi shine a yi ta cikin al-ghalas. To al-ghalasu ɗin nan malamai suna da saɓani a wajen fassarar shi. Shi yasa 'yan Hanafiya suka tafi akan cewa, ko kuma malamai suna da saɓani akan wani lokaci ne falala. Kamar yadda muka yi bayani a jiya cewa jamhurin malamai sun ce a yi ta cikin duhu, amma 'yan Hanafiya suka ce za a yi ta ne a cikin haske. Sun kawo hujja da hadisin da ke cewa asfiru bil fajri fa innahu a'zamu lil ajri. Ku haskaka sallar asuba, wannan yahi samu, wannan yahi ba ku girman lada, ma'ana ku yi ta a cikin haske. Imamu Albaihaqi a cikin Alkhilafiyat, shi gaba ɗaya ma hadisin ma ya ce da'ifi ne kawai, intaha, hadisin bai inganta ba. Amma magana mafi inganci shine hadisi din ya inganta, sai dai jami'in wannan hadisi Da hadisan da ke nuna annabi yana sallah cikin alghalasu shine abin da muka faɗa cewa yakan fara sallar cikin duhu, amma zai sha dogayen ayoyi da dogayen surori ta yadda lokacin da yake sallamewa ma akwai haske, wanda in wani yana kusan kana gane wane ne. Hadithi na gaba. An Abil Minhal, an karɓo daga baban Minhal, Sayyari bin Salama, Sayyaru dan Salama, kala ya ce dakhaltu ana wa abi ala Abi Barzat al-Aslami, ya ce da ni da mahaifina mun shiga wurin Abu Barza al-Aslami. Fa qala lahu abi, sai mahaifina ya ce mishi, kaifa kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yusalli al-maktuba, yaya annabi ya kasance yana yin sallar asuba, yakan yi sallolin farilla kai. Fa qala, ya ce yusalli al-hajira, yakan sallaci sallar az-zahar allati tad'unaha al-ula, wadda kuke kiranta ta farko, hina tadhhadu shamsu, lokacin da rana ta karkata. Wa yusalli al-asra, annabi yakan yi sallar la'asar, thumma yarji'u ahaduna, ɗayan mu sai ya koma ila rahlihi, zuwa masauki ne, fi aqsal Madina, a can kololuwar ƙarshen garin Madina. Wa shamsu hayya, rana tana nan launin ta bai canza, tana nan hara fes. Yace wa nasitu ma qala fil maghribi, na manta abin da ya faɗa a cikin magariba. Manil qa'ilu huna? Wane ne yake cewa na manta? Ha? Abul Minhal shine yake cewa ya manta abin da Abu Barza ya faɗa mai. Alhafiz Ibn Hajar al-Asqalani yake cewa wanda yake cewa nasitu shine Abul Minhal Sayyar ibn Salama, kamar yadda ya zo a cikin riwayar al-Imamu Ahmad an Shu'ba, kamar yadda ya zo a cikin riwayar Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala a cikin Musnad al-Imami Ahmad daga Shu'ba ibn al-Hajjaj cewa Abul Minhal ne yake cewa ya manta. Wa kana yastahibbu an yu'akhkhira min al-isha, manzo Allah ya kasance yana son ya jinkirtar da sallar isha'i allati tad'unaha al-atama, wanda ku kuna kiranta da sunan al-atama. Wa kana yakrahu an-nawma qablaha, manzo Allah yana kyamar ay kwana kafin sallar isha'i. Wal haditha ba'daha, yana kyamar ay hira bayan sallar isha'i. Wa kana yanfatilu, ma'ana yansarifu, annabi ya kasance yana sallamewa, yana juyowa min salatil ghadati, daga sallar asuba, min salatil ghadati kenan, daga sallar asuba, hina ya'rifu ar-rajulu jalisahu, lokacin da mutum yake sanin jalisahu, wanda yake zaune kusa ne. Wa kana yaqra'u bis 60 ila al-mi'a, ya kasance yana karanta aya 100 zuwa bis 60, aya 60 ila al-mi'a, zuwa 100. To wannan hadisi din al-Imam al-Bukhari ya rawaito shi a cikin kitabu Mawaqitis Salah a babuka kusan babin da sun kai kusan babi huɗu ko biyar ma. Babu waqti zuhri inda zawal, babu waqti al-asri, babu ma yukrahu min an-nawmi qabla al-isha, babu ma yukrahu min as-samari ba'da al-isha, babu al-qira'ati fi al-fajr. Imam Muslim ya rawaito a cikin kitabul Masajid wa Mawadi'is Salah. Wanda ya rawaito wannan hadisi din shine Abul Minhal Sayyaru ibn Salama ar-Riyahi al-Basri, dan garin Basra ne. Rawa anhu Abu Barza wa jam'un min kibar tabi'ina. Abu Barza yayi riwa, Abu Barza rawa anhu Abi Barza, Abi Barza yayi riwaya daga gare shi, wa jam'un ko kuma wa jam'in min tabi'ina, da waɗansu da dama daga cikin tabi'ai. Nan kuskure ne, rawa an Abi Barza ta ne, ya yi riwaya daga Abu Barza, ma'ana ɗalibin Abu Barza ne, da kuma da dama daga cikin tabi'ai ya yi riwaya daga gare su. Warawa anhu aljammul ghafir, mutane masu dama sun yi riwaya daga gare shi. Wa huwa thiqatun rawa lahu jama'a, amintacce ne, ma'ana kutubu sitta duka sun yi mai riwaya, yana daga cikin rijalu kutubu sitta. Wannan Abul Minhal kenan. Amma dangance da Abu Barzat al-Aslami, fa huwa mashhurun bi kunyatihi, ya shahara ne da alkuniyar shi. Wa ikhtulifa fi ismihi, an yi saɓani cikin suna ne. Kun ga ashe ba Abu Hurairah kadai ba ne aka yi saɓani cikin sunan shi. Kamar yadda muka yi cewa wani lokaci har a yanzu ma za ka yi samu wanda alkuniyar shi ko lakabin za ta ɓadda sunan shi.
Mai yiwa a ƙauyen ku ka tashi ka ji ana cewa baban wane, tun da ka tashi har da za a ƙure ka a ce me sunan shi, za ka ce baka sani ba. Musamman ma a ƙauye, wani lokaci akwai wanda ko sunan baban shi bai sani ba, saboda a lokacin ba boko ake yi ba, balle in ka zo lakwal a kira ka wane dan wane. Ha, ka tashi a gidan ka kawai ana kiran babanka baban wane ko kuma malam, kawai shikenan, khalas, daga nan ta zarce. To haka ana samu cikin sabbai wanda ya shahara da alkuniyar shi, har ma ga an yi saɓani wai ma menene sunan shi. Wanda suka ce al-ashhar, abin da ya shahara shine Nadlatu ibn Ubaid, aslama qadiman, ya musulunta da dadewa, wa shahida Khaybara, ya halarci yaƙin Khaybar, wa fatha Makka, da kuma budewar Makka, wa Hunain, wa Hunainan, ya halarci yaƙin Hunain, wa qatala ibn Khatal amal fathi, shine kashe Ibn Khatal a fatuhu Makka, wa huwa muta'alliqun bi astaril Ka'ba, yana riƙe da suturar ɗakin Ka'aba, bi amrin minan nabi sallallahu alaihi wasallam, da umarnin annabi sallallahu alaihi wasallam. A lokacin da aka yi fatuhu Makka, annabi ya yi afuwa ga dukkan mutanen Makka, da wanda ya zagi, da wanda ya daki sahabbai, da wanda ya tsinuwa, da wanda ya ƙwace, da wanda ya duk abin da suka ce dukan ku ji an yahe muku. Amma ya ce banda mutum bakwai, banda mutum bakwai. Daga cikin maza akwai mutum bakwai ko shidda. Akwai Ikrima Ibnu Abi Jahal, Ikrima dan Abu Jahal, Ikrima dan Abu Jahal. A lokacin da ya ji cewa ana neman shi, ba a yi musu sassauci ba, kawai sai ya balle, kamar yadda muka wannan bayani a karatu Qawaidul Arba. Ya je ya hau jirgin ruwa, ana nan sai ga iska ya taso, jirgi na tangal tangal kamar ya juye da su. Sai mutane suka ce ma junansu, su mushrikan suka ce: "Akhlisu du'a fa innahu la yunjikum min hadhihi illa Allah." Suka ce to a dawo tauhidi tsantsa, kowa ya roki Allah, wallahi gumaka wasu tsirar da ku a nan, Allah kadai ke iya kuɓutar da ku. Ikrima ya ce aikin banza, idan shi kadai ke iya tseratar da mu kan ruwa, kan teku, to la yunjina fil barri illa Allah, kenan ba wanda zai kuɓutar da mu koma a wajen tekun sai Allah. Dan mi mun shiga tsanani za mu ce Allah, amma in mun zo cikin daɗi sai mu kawai manta da shi. Yace Allah, kana da alƙawali a wuyana, idan na kuɓuta daga wannan musiba zan zo tiryan tiryan har gaban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam in mai mubaya in karɓi musulunci. Shikenan Allah ya kuɓutar da shi, sai ya zo ya musulunta. To akwai Abdullahi ibn Khatal. Shi Abdullahi ibn Khatal ɗin nan wani cikakken shaidani ne. Zuwa ya ce ma annabi ya musulunta, shikenan aka yadda da shi, har aka ba shi dabbobi, aka ba shi abin nan, me ake cewa, wani bawa. Ya yi wata hita, suka yi wani balaguro, na ɗan soma manta kissar kaɗan. Da aka zo, almuhim, bawan da aka bashi ya yi mai hidima, sai ya ce ya yi mishi wata hidima, ya dafa mai abinci, ya yanka mai dabba, ya kaza kaza. Da ya taso daga kwana ya ga bai yi aikin ba, kawai sai ya kama shi ya kashe shi. Da ya kashe shi kawai sai ya ridda, kawai sai ya balle ya Makka. Ashe kaga ai annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kowa tausayi cikin yan adam. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Amma akwai shaidanun da ba ya musu afuwa. Kada ka zamanto kai mai afuwa ne ko da yaushe. Wani ya zo ya mari ubanka gaban ka ce inna Allaha ma'as sabirina. Wani ya kama hannun matarka yana ce inna Allaha ma'as sabirina. Ya muka ya mutanen nan ne yanzu fasikai ne. Wannan dolanci ne. Sai sa Ibn al-Uthaymin yake cewa na daga cikin kurakuran mutane na fahimtar nassoshi a yau ɗaukar afuwa mutlaqan. Duk wanda ya lahiya ce an yi mai afuwa. Wani zai buge dan mutane a guje, yana da ya kwaso moto, yana kabu kabu, a guje ya buge dan mutane sai lahira sai a ce je ka. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah, inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar. Allah ya kaddara ce, ya muka iya. Gobe kuma sai ya bamke wani, amma daman an san shi, ana kiran shi ko dan mutuwa ko dan sadaukar da rai ko miye. Yana kaɓe ɗanka ya karye, sai ka cafke shi ka kai shi a kulle shi. Yayi kwatanni yana azabtuwa, yana ganin bone. Da an sako shi za ka ko bai birki ko ina, in ya zo unguwar da kake zai rage gudu. Da haka wanda yake shaƙi tantiri ba a mai afuwa. Amma misali mutum ne mutumin kirki, sai ya yi wani kuskure, to shi kenan sai a yi mai afuwa, saboda mai daman ba a san shi da kaɓa ba. Mutum ne mutumin kirki, an san shi da girmama mutane, sai ya yi maka kuskure, sai ka yi mai afuwa.
Amma mutum ne wanda daman an san shi da ta'addanci ne, an san shi da rashin kunya ta, an san shi da tsageranci ne a cikin unguwa, daga can ciki ne yana ganin ta tsaya. Saboda haka irin waɗannan ba a yi musu, irin waɗannan ba a yi musu afuwa. To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce Ibnu Khatal ɗin nan yana daga cikin waɗanda Annabi bai musu afuwa ba. Hadisin zai zo gare mu a gaba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam lokacin da aka zo ana neman wannan, sai ya ji labari, sai ya je ya riƙe tuhon ɗakin Ka'aba. Sai aka zo aka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, ai ga ya can ya riƙe, ga ya can ya riƙe ma'ana rigar ɗakin Ka'aba. Annabi ya ce ku je ku kashe shi ko da ko ya riƙe. Ku dubi ɗakin Ka'aba, mai Allah ya ce? Wa man dakhalahu kana aminan. Amma shi ba wai haramin ya shiga ba, a'a, ɗakin Ka'aban ma ya zo ya rungume shi. Annabi ya ce ku je ku kashe shi saboda tsagerancin shi ya yawa. Da haka kawai wannan ɗan bid'a ne yana ma sunna katsalanda, kawai sai Allah ya jarrabe shi sai ya duro ma Ahlus sunna ya wata banna, sai ku cafke shi, sai ya gane kuran shi sannan a sake shi. Allah san ya zamanto idan kuka ga yi mai afuwa zai sa ya shiru, sai ku mai afuwa. To mutum na uku akwai Ibnu Sababa. Ibnu Sababa ɗin nan yana ɗan uwa, sunan shi Hisham Ibnu Sababa. Ɗan uwan shi ya musulunta, aka zo sai wani musulmi daga cikin al'ansa sai ya kashe shi kan kuskure. Yana aza an zo ana yaƙi ne, ya aza cewa kahiri ne. Tunda a lokacin kamar yadda muka gai, babu wata alama da kake iya tantance, musamman a harko-harkon al'amari, babu wata alama da zaka tantance wannan musulmi ne, wannan kahiri ne. To sai aka kashe shi kan kuskure. Kawai sai ga ɗan uwan shi ya zo daga Makka. Annabi ya ce mishi, ka zo ka musulunta ne ko ka zo neman diyar ɗan uwanka ne? Sai ya ce ya zo ya musulunta ne. Ya ce ya musulunta. Annabi ya ɗau diyar ɗan uwan shi ya bashi. Sai da aka amince mai, aka yadda da shi. Bayan wannan kawai bayan an sakan mai jiki, ya saɗaɗo ya kashe wanda ya kashe shi da kuskure ɗin, sai ya ɓalle ya yi Makka. Shi ne da aka zo fatahu Makka, Annabi ce ku neme shi ku kashe shi, duk inda ya shiga kada ku mai afuwa. Ya arce sai a kasuwa can aka isko shi, aka danne shi, aka tura shi lahira. Akwai Abdullahi ibn Sa'ad ibn Abi Sarh, shi kuma da ya musulunta sai ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, har Annabi ya amince shi, sai ya cikin kuttabul wahayi, yana da cikin mutanen da ke cewa Annabi yake cewa idan aya ta sauko sai a ce ya rubuta. Kawai sai ya balle ya koma Maka, ya ce Muhammadu, ya ce shi ba wasa ma da hankalin shi yake yi ba, ya ce a cikin Qur'anin ma cin gyaran shi yake. Kaji huce gona da iri. To lokacin da aka zo aka yi fathu Makka, Annabi ya ce shi ma a nemo shi, don ta'addanci yayi wanda ya tsallaka ma Annabi har ya kai ga Qur'ani, saboda yana so ya kawo shakku cikin me? Cikin Qur'ani. Annabi ya ce a nemo shi duk inda yake a kashe shi. Shine ko da ya ji labari sai ya je wajen Usman Ibn Affan. Dama Usman Ibn Affan su shi suna dangantaka ta kasancewar sun sha nonon mace ɗaya, akhu ne gare shi minar rada'a. Sai ya ce Usman, da Allah kai min alfarma. Sai Usman ya ɓoye shi a wuri ne. Sai bayan duk ƙura ta laɓa an abin nan, kowa ya samu aminci a cikin Makka, sai ya zo da shi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ma Annabi, gani na zo in maka mubaya. Su ɗaya Annabi ya banza da shi. Ya dawo ya ce, Annabi, na zo in maka mubaya'a, na musulunta musulunci na gaske. Annabi ya banza da shi har so uku. A lokacin sai Annabi ya mai mubaya'a. Sai ya ce masa habbai, me yasa ku ba ku da gogon hange? Me yasa lokacin da ya zo ya yi magana ta farko ba a samu wani ya zabura ya datse mai kai daga cikin kawai shikenan sai a huta? Tunda shi yasa ai lokacin da ya ce Annabi kai min mubaya, sai Annabi ya banza da shi. Yana ji daga ko wani kamar Umar ko Ali bin Abi Talib zai tura shi lahira. Ashe ba su fahimci ba. Sai suka ce ma Annabi, to ina ma a ce ka kashe muna ijiya mu gane da tuni wallahi. Annabi ya ce ma kana li nabiyyin an yakuna kha'inan, ko kuma an yakuna lahu kha'inatal a'yun. Bai kasance ga Annabi ba a ce yana yaudara, a ce ya kashe wani ijiya ko abin da ya kamata. Wannan bai dace da martaba annaba ba. Da haka dai wannan Allah ne ya mai gyaɗar dogo, ya so shi da rahama sai ya mutu sahabi musulmi. Da haka sai tuban shi ya inganta. Bayan wannan ba sake rawaito wani abu ba wanda ke warware musuluncin shi daga gare shi. Almuhim, Abu Barza yana ɗaya shine kashe wannan Ibn Khatal ɗin da aka kashe.
Sannan Abu Barza ya je ya zauna a garin Basra, sannan ya je a garin Khurasan, ya halarci yaƙin Khawarij, tare da shi aka yi yaƙin Khawarij. Ya rasu a garin Maru. Daga cikin malamai za ku ji ana cewa wane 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 Almarwazi, kamar irin su al-Imam Ahmad, Ahmad ibn Hanbal, sai ka ji an ce Ash-Shaybani Almarwazi, Abdullahi ibn Mubarak sai ka ji an ce Almarwazi. To a can ya rasu a hijira tana da shekara 65. Al-Imam al-Bukhari da ma ashabu sunan, ma'ana hadisan suna cikin kutubu sitta da ma waɗansu littafan sunna kamar almasani da makamantansu. To a nan Abu Barza yana bayyana muna, Abul Minhal kai yake cewa na shigo wajen Abu Barza da ni da mahaifina Salama kenan. Sai suka tambaye shi yaya ne annabi ya kasance sallallahu alaihi wasallama yusallil maktuba, yakan yi sallar al-maktuba, sallah ta farilla. Kaga nan sun tambaye shi anil kaifiyya, ma'ana suna nihin alwaqt, wani lokaci ne. Sannan da ya ba da sallolin lokutan, sai ba da lokacin salloli guda guda biyar. Wannan ya daga cikin dalilan da ya sa malamai suka ce hujja kan Abu Hanifa da ke cewa witiri farilla ne. Inda witiri farilla ne, kaga da almaktuba ɗin nan za a sa witiri a ciki, saboda salloli na farilla ne suka tambaye shi. Faƙala ya ce kana yusalli hajira, ya kasance yana sallatar sallar azhar allati tad'una al'ula, wanda kuke kiranta ta farko. Ma'ana sallolin nan suna da sunaye daban-daban. Za ka samu sallah kaza tana da suna sama da ɗaya. Kamar yanzu kaga wannan ya ce alhajira allati tad'unaha al'ula, yana nuhin az-zuhur. Kuma yana daga cikin ana ce mata salatul ashi, da ita da azhar duka ana kiransu salawatul ashi, salloli na bayan karkatar rana. Yace hina tadhadu ash-shamsu, lokacin da rana ta karkata daga tsakiya. Wannan hadisi ina ganin ba za mu iya karasa shi ba gaba ɗaya, akan shi ya kamata mu kwana. Sati mai zuwa insha Allah ta'ala sai mu dora akan shi, mu yi bayanin waɗansu abubuwa da ke cikin fikihu. Wa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.